Allah maɗaukakin sarki yake ce masa tilawatu kalami. Sai kuma ya sake tambayan Allah a cikin mafarkin cewa bi fahmin aw bi ghairi fahmin, ko ina ji ko bana ji ya Rab? Sai Allah maɗaukakin sarki yake ce masa bi fahmin wa bi ghairi fahmin. To hakan kuma wannan maganan Ibnu al-Imam al-Qurtubi a cikin at-Tadhkar fi Afdal al-Adhkar ya nakalce shi. Duk malamai sun yi ittifaki wannan maganar ya aka an samo ta daga Ahmad ibn Hanbal a isnadi ingantacce. To ba ma anan bane fa, har zuwa al-Imam Abu Hanifa radiyallahu anhu a cikin Bustanul Fuqara, in ka shigo na al-Imad al-Hanbali, al-Imad al-Hanbali ya nakalci daga a isnadinsa daga al-Imam Abu Hanifa al-Imam al-A'zam. Al-Imam Abu Hanifa radiyallahu anhu yake cewa mana ra'aitu rabbi azza wa jalla 99 marra. Na ga Ubangiji 99.
Ba mala'ika ba.
Ba mala'ika ba, batun mala'ika muke yi ba fa yanzu, batun Allah muke yi. Sai yake fa cewa la'in ra'aituhu tamamal mi'a la as'alannahu amma yanju bihi al-khala'iqu minhu yawm al-qiyamah. In na sake ganshi na 100, zan tambaye shi da me bayinsa za su samu tsira daga azabarsa.
Alhamdulillah.
Sai ya ganshi na 100.
Na'am, na'am, na'am.
Da ya ganshi sai ya tambaye Allah cewa ya Rab,
Na'am.
Ya Rabbi, as'aluka bika an tukhbirani ma yanju bihi al-khala'iqu minka yawm al-qiyamah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Allah yake ce masa man qala hina yaqumu min marqadihi wa hina yanam subhanallahi al-wahid al-ahad, subhanallahi al-fard as-samad, subhana rafi'i as-sama'i bighairi amad, subhana man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am. Na'am.
To ka gani anan shi ma ya nakalci fa'ida daga gurin Allah maɗaukakin sarki.
Na'am, na'am.
Kai tsaye ma ba mala'ika ba.
To kai tsaye daga gurin Allah maɗaukakin sarki ake nakalto fa'idodi, kuma ijma'in malaman musulunci ne.
Barakallah.
Ka shigo cikin sharha na al-Imamu an-Nawawi cikin mukaddimar da ya fassara hadisi na marra'ani fil manam.
Na'am.
A cikin mukaddimar Imam an-Nawawi ya nakalci ijma'in malamai daga al-Imam Qadi Iyad al-Maliki cewa وقد اتفق العلماء على جواز رؤية الله في المنام وصحتها.
Barakallah.
A gani to babu khilafi akan wannan mas'alar.
Barakallah, barakallah.
Don haka in za mu yi bayani akan wannan mas'alar za mu zo har kan su Ibnu Taymiyya, don haka kar su tabo mu.
Eh, gaskiya ne.
Dan za mu shigo kan Ibnu Taymiyya, su kuma me suka samo daga Allah da ma'aiki da kuma mala'iku, duk za a samu. Duk Ibnu Taymiyya akwai su. Akwai daga gurin almajiransu gaba ɗaya mun samu wa'annan kuma duk wanda da yake so ƙarin bayani zai iya ya shigo cikin siyar na al-Imam Zahabi, zai samu wa'anda suka ga Allah suka karɓi amfani daga gurin Allah.
Na'am. Barakallah.
Almajiran Ibn Taymiyyah nake faɗa.
Na'am.
Akwai malaman su da suka ga Allah kuma suka karɓi daga gurin Allah. Wayanda suka ga Allah a cikin mafarki suna nan da yawa, sun fi 100 a cikin siyar.
Saka
To ka gani, to wayannan mutanen duk kenan karairayi suke jera mana a cikin musulunci.
Gaskiya ne.
In kuma sun abin nan sun matsa, to fa za mu je inda ba za su ji daɗi ba.
Akramakallah, akramakallah. Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Mun ji dai madarar ilimi yadda malam ya mana bayani, abun gashi ya huto hili almanci. Tambaya ta gaba akramakallah shine hatta da cikin yan uwa muridai ana yawan tambaya Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wai shin qabadu yayi ko kuma sadalu?
Masha Allah.
Sannan akwai
To ala ayi halin,
Na'am.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu a yanayin da aka ya tsinci kansa na lokacin ƙarfin Malikiyawa a Maghrib da kuma a Jazair.
Na'am. Na'am.
To a wannan lokacin gaskiya ba zai yiwu ka kama hannu ba saboda ƙarfin wannan mazhabar, ƙarfin mazhabar Malikiya.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
To shi kuma ba a nakalci kabadu daga gurinsa ba, in har an samu kabadu daga gurin Shehu Tijjani da Shekul Islam ya nakalce shi.
Na'am, na'am, na'am.
Shekul Islam ya yi bayanai da dama akan Amfani da falalan kabadu.
Na'am.
Amma duk da haka bai kawo maganan Shehu Tijjani ya yi kabadu ba, inda akwai zai kawo.
Na'am.
Sabida haka gaskiya ba zan ba da tabbacin Shehu Tijjani ya yi kabadu ba.
Na'am.
Amma hakan wannan ba matsala ce da ya shafi aƙida ba, matsala ce na fiƙihi ne.
Na'am, na'am.
Kuma malamai ne suka yi wannan maganar.
Na'am.
Ba maganan yara irinmu ba. Bai kamata mu yi magana akan wannan matsalar ba, sabida mu mun bi Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam.
Na'am, radiyallahu.
Kuma Shehu Tijjanin kuma shi kansa in ba dalili ba, ba zai bari ba, saboda ƙarfin tamassuki da yake da shi na bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne ma mai Tambayar yake cewa hukuncin sunniya ta sunna ta qabd
Yawwa, a sunna ce, kuma yana da falala sosai a kama hannu a cikin sallah.
Na'am.
Kamar dai ka yi tasbihi ne a cikin ruku'i.
Barakallah.
Shi ma haka yake.
Barakallah, barakallah.
Kama hannun ta Fatiha ko an ta dagowa daga ruku'u ta Fatiha?
To ai ba a wannan din ba ma wanda ya santa shi a sake kama hannu bayan an dago daga ruku'in nan.
An taso Wannan babu shi, na'am.
Ko Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim ba su sani ba, balle ma su Imam Malik.
Abu ne bako kenan, daga baya ya zo.
To daga baya ne wannan. To kuma shi sallah daga ma'aiki za a ɗauko.
Gaskiya ne.
To kuma sallan da ko su Ibnu Taymiyya ba su sani ba, su me ya kai su har su yadda da shi a matsayin sallah?
Na'am.
To Albani ya koya musu ko?
Tabarakallah.
Wannan kaga matsalar da ake samu kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sheikh, tambaya ta gaba, wai dukkan abubuwan da aka ciro daga cikin Jawahirul Ma'ani daga Maulamu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ko a'a?
A'a, yawanci dai daga Shehu Ahmadu Tijjani, amma babu yaƙinin littafi bayan littafin Allah da zai samu hifzi kuma za a yi alkawarin kiyaye shi.
Na'am. Na'am. Barakallah. Na'am, na'am. Na'am.
To duk dai shi ya sa Shehu Tijjani da aka tambaye shi ayyuku zabu alaik, za a yi maka ƙarya, zai yi a yi maka ƙarya?
Na'am.
Sai ya ce na'am, zai yi a yi mun.
Na'am.
To meye mafita? Sai ya ce idza sami'tum minni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, in wafaqa fakhuduhu wa in khalafa fatrukuhu.
Na'am. Na'am.
Shi yasa mun bi malamanmu, mun karanta Jawahirul Ma'ani tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa, mun san abin da yake ciki da abin da baya ciki.
Na'am. Gaskiya ne akan
A gani kuma Shekul Islam kafin wannan ma sai da ya bayyana mana abin da ke ciki da abin da baya ciki.
Na'am.
Sahibul Faida radiyallahu anhu.
Barakallah, barakallah.
Don haka babu wani littafi mahfuzi.
Gaskiya ne.
Sai littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Barakallah.
Su ne littattafan da ya kamata a ce duk abin da ke cikin su haka aka nakalto daga masu shi.
Na'am. Na'am, na'am.
Allah ya samu dace.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Karamukallah, tambayar mu ta gaba, cikin kasidun Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu akwai wata kasida, ma'ana inda shi yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. To wannan ana malamai suna ta bayanai, ko in ce dai masu neman hayaniya suna faɗin wasu kalimat wanda ba su dace ba akan wannan baiti. Shine muke neman ƙarin bayani akan shi.
To alhamdulillah, baitin nan da kuma ire-iren baitutukan nan suna da musamman lokaci ta musamman da za mu yi bayanansu.
Na'am.
Amma irin su baitutuka irin su kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi.
Qultu kun yakun Na'am.
Irin su wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa ja'ahu al idhnu biduni wahmi.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Da kuma irin su dai sakan yallatifu nahwa kan kan War rabbu a'tani maqama kun kun.
kan. Na'am, na'am.
Da kuma makamancin wa'annan baitutukan nan gaba ɗayan su zamu yi bayanin su insha Allah a zama ɗaya ko da gobe ne.
Na'am. Na'am.
Insha Allah za mu samu lokaci dai.
To barakallah.
Topic ɗinmu na gobe.
To ba laifi insha Allah.
Insha Allah
Kenan masu sauraron mu sai tarbe mu, Allah ya kai mu gobe.
Allahu akbar ya rabbi.
Insha Allah. To saka da alkhairi.
Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. To anan za mu tsaya ko? To akramakallah,
Eh, nan da mu
Na'am,
ƙaddamar da kalima ko guda ɗaya ya kamata. Ya kamata.
Taqaddam, taqaddam, tafaddal.
Akramakallah.
Kalimatu shukr insha Allah.
To masha Allah, Tafaddal akramakallah.
Taqaddam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode da wannan.
Allah ya saka da alkhairi.